Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
To inda an samu mutane a cikin gidan da ba a san me zai faru ba. Banda Allah ya taimaka kin ɓoye din da shi kin ta da gawo ki ai. Shi yasa gida in ba irin wannan an dan fa dan fi ƙarfin ka 60% din ana kasuwanci da kowa da kowa ba ka bar kowa dinga shigo a cikin gidan ma haka barkatai.
To ai ni ina ganin abun ma Allah ne ya taƙaita, ba ma lalle nan suka zo ba.
Waye bai san gidan Hajiya ba unguwan nan gaba da zaka ce ba nan suka zo ba.
Malama Sadiya.
Hajjaji ne kala-kala.
A'a, ke zan ce mai kala-kala, yanzu ma fa wani ne kawo ki ko?
Wallahi ni da ɗan baki na ne, kin san duk inda aka ga wata za a ga zara, muna tare.
To, ikon Allah. To ya labari?
Ai kin ganni nan ɗin nan, ni yanzu ma aure nake so ne.
Aure?
Insha Allah.
Amma ba yanzu ba, sai mun gama sati. Eh mana.
Kai dai.
Ha ba da Allah, ke ma kin san irin mazan da nake aure. Ai sai ne sacin tukunna, auren ma dai kawai fa yin sa nake don ka aga kaman yawo kake. Kawai an kai kaɗan abin nan sai ka sallame shi.
Kawai ke dama auren zaki kawai a fake da.
A dama mana. Kawai magana ta wuce ba.
Gaskiya takunki babban ne.
To ya ɗan baƙin?
Wallahi yana nan. Insha Allah za a samu duka.
To Allah ya nuna mana.
Wallahi.
Mu sai mun kwana biyu tukunna.
Kin gama. Gwara ke kin san me kika taka?
Ina fa ba ɗa ba jika.
Yanzu guduwa ne ya kamata na yi saboda kar ya ga na zo.
Maimakon ki zauna ko ruwa baki sha ba.
Ruwa baki yana waje ba zai yi ba.
To shikenan, ki a gaishe shi wata ran ya shigo mu gaisa.
Kai. To shi ke da na gode fa.
Sai mun yi magana.
Sai na wannan.
‘Yan mata, ya na ganki haka da zafi-zafi.
A ai magana aure ya zo kusa kusa. In gaya miki an gama komai, Musa ya gaya min cewa zai turo.
To,
Ya ce turo ya amince komai da komai, in gaya miki an gama shirya. Har ya gani na har na canza shiga.
Allah. Gaskiya, to, shi ɗan baƙin dama ustaz ne na ganki da hijabi har ƙasa ko zafi ba kya ji.
Wai an fara shiga layin matan aure. Ina ai wannan an hau mataki.
Gaskiya ne ma'aurata.
Wallahi. Wallahi tallahi.
Gaskiya. To yaushe za ki kawo shi mu gaisa?
Kin san shi ɗan ra'ayi ne. Ki bari dai sai na tambaye shi idan ya amince. In ya so sai na kawo miki shi har gida mu gaisa.
To amma dai in za ki kashi gaya min da wuri don in tashi in dafa muku abinci da ɗan abubuwa dai eh mana.
Ba sai kin mai girki ba, ba sai kin shirya ba, wai ya ji zaƙin miya daga nan labari ya canza. Ai ba isa ba.
Ba ki da kyau.
Ai ni ba kowa ma nake nuna wa shi ba.
A to kuma banda abinki ƙawata, ai mijinki haramun ne aure.
Eh. Ke dai kawai sha'ani amma dai.
To shi kenan dai ba matsala, ba sha ruwa ai.
A ruwa
A to kusa ni ba ɗora tukunya nake ba sai zan yi baki.
wallahi. Kai an gama shirye-shirye. Za a yi.
Amarya. A'a to Allah ba da zaman lafiya.
Amin dai in gaya miki.
Bari in tashin ka miki ruwa.
San da zuwa.
Ai wani kyau kika ƙara yau. Wai aka ba ma hoda kenan.
A kina wani wai ni bari in wanka, bari in shirya ki a fito a kan ganki a haka. Ya gida, ya mutu gida?
Lafiya ƙalau, ya hanya?
Allah, alhamdulillah. Ya shirye shirye?
Muna nan muna kai.
Ya kamata mu je saye sauran saye kayan abin nan fa. Yaushe za mu je? Jibi ko gata?
San da ka shirya kan ba.
A to ba san je jibi ba. Sai mu je a sai da abin da ya kamata, sannan mu je kuma a ga gidan.
Shi ma jibin yayi.
A ga gidan ba har yanzu.
Eh.
Sai dai a hoto.
Amma ya yi kyau ba ya mun yadda nake so.
Amma in ki kula yi part B ne ai. Wasa nake yi. Wasa nake yi.
Da kake da shi gobe da yamma?
Idan na tashi daga kasuwa bayan ƙarfe 4 haka kawai zan je kallon ƙwallo ne.
Kai dai da ƙwallon.
Ah, to ni ina gulmace gulmacen mutane fa. Ana iya ga su Pogba, ga su Sanchez, ga Mourinho yana haka yana haka ɗin nan ai. Wani abu ne?
Ya bi kam gaskiya. Dama ina neman ka bani aron wannan lokaci.
Aro kuma, ya zan miki da shi?
Ina so za mu je mu duba wata ƙawata ne, ka kai mata ziyara.
Ni fa gaskiya ka ni wannan ziyarce-ziyarcen ƙawaye ni ba san shi nake ba. Ni ba na son wannan a ce kana gidan wacce ba na fi son dan ma fa ke ce fa, amma ni wannan hidindimu da ke cewa za a yi lokacin biki, a yi fati na, a yi fati na, ni duk wannan ni ba san shi nake ba gaskiya. Mutum baka da sirri ka ta shiga wannan ka shiga wannan haɗa.
Ƙawata ce kuma gaskiya tana da kirki don har na gaya mata cewa za mu zo tare.
Kin ga kamata a ce kin tambaye ni tukunna kafin ki gaya mata. In na ga kin gaya mata bayan da zan yi, amma shi da sharadi.
Menene?
Ba za mu daɗe ba. Muna zuwa a gaisa to kuma kin san abu da sa zan je?
Ba za mu
Saboda kada lokacin bikin mu ya zo ta zama baƙuwa a gurina. Tun daga kina nuna mai ta kun daɗe da ita kaza kaza da sauransu.
Ashe dai ka gane me nake nufi.
To shi kenan shi
Saboda ka san lokacin biki ya zo ƙara danƙon zumunci ake yi ma ƙawaye.
sosai ma, sosai ma.
Saboda su samu su ma su halarci wurin.
Zan gaida Umma, ta ce tana son ganin shekaran jiya nan ba samu na zo ba. Shige ki na wata ganin ko mu shiga kawai.
A ba gidan ku ba ne?
To mu je.
Malam Musa kenan. Ba ka rabo da abin dariya.
Ai da biki ya bikin ga miki. Mai kiɗa na yi, masu roƙo na yi, MC na babatu in ga miki. An cashi rawa, an cashi rawa, kawai sai aka ɗauke wuta.
Subhanallah.
Ana ɗauke wuta sai a kunna janareto. Ana kunna jen. Ashe jen yau kayan gurin ƙarfi. Da yake su ta ce dam. Haba. To duk ba zo dariya ba fa. Ai ango na can ƙofar fita. Hularsa a hannu, takalminsa a ƙasa. Amara tana ta gogo ta waiga ta ga babu ango.
Ta ga babu.
Eh.
To ke ma haka zai miki.
Allah sa ba haka zai mun ba.
Wa. A kai haba.
To ga zahiri?
Kai baby fara?
Ga zahiri.
Na a.
Wanda irin baby fara haka zai miki.
Ai babu wannan tsagaya ita. Ai da wannan kafa ta inda na ajiye kafa na saka kafa. Ga ni ga ita ai.
Masha Allah. Gaskiya ne. Malam Musa ba ka rabo da abin dariya.
To ai yanzu in ba da sai hawan jini ya hauka. Yanzu in ba fara'a ba sai hawan jini ya hauka.
Wallahi. Wallahi sosai ma. Amarya amarya. Malam Musa kenan. A wace kasuwa ka ce mun kake?
Ni? Ina wannan Madugu Estate.
Eh.
Shagon ma'anin yake 105.
Okay.
Muke muna kawo kayan yara na manya haka, takalman yara, shadda, lace, gizina, hijabai da mayafai. Hayyar haka duk muna kawo na mata.
Ke. Ba ina ba da kaya a kasuwa.
Amma ba kike zuwa ba.
Sosai. A akwai yaro nan shi ke kai.
Ok, ya to shi sa ba za mu san juna ba.
Akwai irin su duk nake oda. Ni fa komai. Ko gida ka gina zan je in tsara maka su yanda ya kamata.
Allah ya.
Allah da lefe da komai duk ina yi.
Amma kuma ke tuntuni baki gaya mun ba, na aboki harka ce.
To ai yanzu ba sai mu kulle business ba.
Mai kyau.
Dan kaga ko irin ma abubuwan ba su ci gaba ka dai san yanayi.
Gaskiya dai kam.
Samun namban ka sai na kira kan an kawo sai ka zo ka ɗan dudduba ko?
To ai ba ma wai sai kaya sun zo sababbi ba. Idan yanzu muka dan gama ziyarce-ziyarcen mun na samu lokaci sai kira ni sai yanzu ga sauran kayan da suka rage, in akwai wanda muke buƙata a ciki su ma sai mu karɓa.
To shi kenan. Kawun sa maka tawa?
Ai mu in dai mai ba da kaya in dai ba zai matsa ba. In dai ba za a matsa ba to mu ai za a yi harka ai.
Haba, haba Malam Musa.
Ko baby fara?
Ina. So karanta nake ƙawata ya na ga kin shiru.
Me zan ce kuna harkar business?
A'a, ya ke ba ci gaba na ci gaban ki ne ai.
A to kuma harka ce ta siye da siyarwa.
Cafa kai ko ba kaya ba za ka zo a baka ragowa. Inda ragowa a fito da shi yanzu mana. Na mene sai ka dawo kai kaɗai?
A yi A to yanzu ga ki queen kina guri ai yanzu kuma ba wasu abubuwa ba za a gaban ki ba ai. Ai yadda na fi so kina zaune a gida dinga kawo miki komai kina da farfasa ai.
Gaskiya. Su kaza su ice cream.
Komai.
Yanzu dai in aka kawo kayan nan sai ki yi min waya in gaya min sai mu ɗebo ƙafa mu zo sai ka ga kayan ko?
Dakata. Sannan nake zuwa Kotan da ke nake zuwa? Sannan nake zuwa Lagos da ke nake zuwa? Sannan nake zuwa Abba da ke nake zuwa? Ko duk guraren kasuwanci da muke abin nan ke me yasa ke kin fiye abin nan wallahi tallahi. Sai kiran ki mana. Ga madara ga madara.
A'a, ka san mu da kishi.
Ga wani kishi ba hawa wani kishi kuma harkar kasuwanci. Ai normal ko?
Ba matsala, in dai suka shigo zan kira ka sai ka zo ka duba.
Baby fara.
Kaga tashi mu tafi.
Mu tafi? To shi kenan.
Ya ku tafi tun yanzu.
A ba komai ba komai. Maka ai ni mijin kanta ce ne wani. A ni mijin kanta ce ne. To da alheri.
Ku gaida gida.
Sadiya. Sai magana nake magana ya ta zubar baki.
Na gaya maka ka mun bayani. Menene dalilin ka na bata namba? Ka ki ka mun bayani. Na rantse da girman Allah in har baka yi min bayani wallahi da gobe ƙara neman
Tsaya ki tsaya mana. Wai ni da ke ɗin nan da sati 2 ko wata ɗaya mene? Amsa ki ce mu miji da mata ko ba haka ba ne? Sadiya ye. Ga wata ga wata. Kake fa, a ba kake fa.
Ni ka gaya min tukunna.
A'a, miji da mata ne ko miji da mata ba?
Su ne.
To tunda miji da mata ne, wannan mata akwai wata magana ta mun yi ne wadda ta kautar da tunaninki. Kuma idan ba amini yake bace za ki kai ni inda take? Idan ba mutum ne kirki bace ki za ki kauce da ita? Kin san yadda kike kuwa?
Ni fa gaskiya Musan nan saurayin Sadiya nake so.
Me? Ake dama.
Hello. Ranka ya daɗe. A kai ne dai ranka ya daɗe. Lafiya. Ya aiki? To ai tukunna ma baka san me ke tafe da ni ba. Yauwa za ka iya zuwa gidana da Allah? A'a ba wani abu ne. A'a wata irin Sadiya ne. Tawa buƙatar ce dai daban. Ranka ya daɗe in ka zo dai za ka ji koma me. Ba damuwa ba ne. To shi kenan. Ka kular min da kanka.
Tun yanzu tun bai jima me za a yi hakkin fara ya kula da kansa ya kula miki.
To in ɗan birni ne ba sai ya gane me nake nufi ba? Eh, ai yanzu direct ma ba a cewa maza yanzu kayan aiki zan fara bashi.
Ba kya wasa.
Kai dai bari, tashi ka ɗauko min ruwa ka ji?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ajali.
Ah, Malam Musa. Ka dawo da sauri-sauri haka?
Ya Musan ne na mana haka. A Musan ne.
To ya.
Lafiya kalau. Ai ina koma muna gama da wannan ita sai na raka ta gida. Muna zuwa siya waya zan je in ba da wasu kaya a shago. Ai ina zuwa shago sai na ga kiranki. Sai na ce a wannan kiran babban kira ne, watakila kayan Dubai ne suka zo.
Malam Musa kenan. Wannan kayan min indillahi ya zo.
Ai kin dan sana akwai sai kin man bayani min indillahi. Yaya abin yake?
Musa kenan. Ai gaskiya Malam Musa, tun da na ganka zuciyata ta amince da kai. Ba zan iya bari ka kai gobe ban sanar maka da abin da yake raina ba. Shi yasa na ga ya dace na kira ka a waya ka zo mu yi magana. Gaskiya Musa ina son ka. Amma ban san ya za mu yi da Sadiya ba.
Ai hajiya, a wannan zamanin kaga mutum ya fito da abin da yake cikin zuciyarsa ya saka a harshensa. Labbansa sun motsa ya faɗa maka, ai baka sa kafa ka shure shi ba. Amma fa ita kanta Sadiya da yake ji da gani, wato mun daɗe da ita. Mun shaƙu da juna, muna son juna fiye da yadda baki tunani. Sannan kuma zumuncinmu da soyayyarmu har ƴan uwa da dangi fa kowa ba wanda bai sani ba fa.
To, yanzu dai ba ma wannan magana ba.
Eh,
Kayan shagon naka me ya ƙasa?
abubuwan da babu yanzu a shagon nan ba su wuce kayan yara ba, takalma haka da na fara gaya miki, su ɗan mayafan yara, sai kuma atamfofi na mata manya-manyan na wannan su holan su zufa ɗin su ne duk babu yanzu, duk an ɗauke.
Aura.
Sai kuma da ke yanzu kin san goman ƙarshe ta taho. Hijabai wannan wajen dozin 4 a iya kwana 3 nan ma duk an kwashe su. Masu tahajjud to kuma kin san yawancin kayan iba ake bashi sai an tafi bayan sallah da sauransu. Suna dai abubuwan da babu yanzu a cikin shagon. Take.
To kakka damu. Yanzu abin da za a yi, zan baka numbar yaron nawa su je duk abin da ya saura a sto ɗin a je a zuba.
Eh. Eh.
In ya so bayan sallah sai mu je Dubai ne da kai a shigo da wasu da kuma sababbin sam.
Ah. To hajiya, shi wannan kayan da za yanzu da yaron za mu lissafi ko ni da ke za mu dami lissafi a nan?
Haba. Yanzu kai kana nufin komai nawa ba naka ba ne? Eh?
Gaskiya da min indillahi ajabi min indillahi. Wato Sadiya da yake ji da gani. Kin ga fulan nan, wannan fulan da yake nan gurin? Alƙur'an ya fi min ita. Saboda tintini dama ni bari na fa dogo din da nake ji da gani fa. A'a, ban san in ga muna jerawa kafaɗa da kafaɗa. Kuma in kina jin ɗan anace sun wani mawaki, yar anace ce. Manne mun tai. Daga zumunci zumunci, makota makota, a ɗan shigo a waye shikenan ta min man ba yadda zan yi da ita. Kuma ki ɗauka ma da Sadiya nan gurin ba gurin da za a kasuwanci ba ne inda a kasuwa ta haɓaka. To idan ta mai son harkar arziki ce, a ta ma amince ita ta yi ritaya. Ta daɗa ki sabuwar gwamnati. A'a.
Malam Musa kenan.
Na wuni.
Ba gaisuwa ba, gani dai tukuna yanzu me yake kika ce kina son gani na?
Haka na zama a gurinka?
Ba wai magana kace zama ba ne, ai akwai abubuwa da a gabana ne wallahi. In ko wannan fitowar in banda kin nuna min cewa abu ne mai muhimmanci. Gaskiya da ba zan samu damar fitowa ba, menene?
Me yasa in ina kiran ka a waya ba ka ɗauka?
Hidindimu ne. Abubuwa sun yawa. Kin gani? Gaba ɗaya wuni ɗin nan awa nawa ne in kika duba bai fa awa 2 zuwa 13 ba. So ita kanta Hajiya tana son aƙalla awa 10 da ita a gida. To ina kuma ga kuma ka fito harkar shago kawai da sauransu, ba ma samun fita shagon ake ba da sauransu. Abubuwan ne dai suka ɗan caccanja kowa na uban.
Shi da gaske ne aure za ka yi?
To ke me abin mamakin ki? Da Allah abin da ya faru ya riga ya faru, wanda ya wuce ya riga ya wuce. Yanzu abin da aka sa gaba shi ake yin magana ko? Na sa na a gaba ina magana kansa, ke ma ki sa naki a gaba ko ki harkokin ki kawai. Eh shi ne. Ina dan uzuri akwai inda zan je, ya za yi?
Yanzu a tunaninka kana ganin ka min adalci kenan.
Ki da Allah ka kira mu kin ji ko?
Ta lokaci ba ta mun lokaci da banza. Hello? Ya hajiya? A gani nan zuwa hajiya. Haba, haba, jaju. Ba ki da problem kake da mu. Eh. Haba. Haba Allah ya ji ko wani a waya. A to ki bari zan kira, eh zan kira ki. To shikenan. Shi ni ban fiye son irin wannan in yawace yawacen ba. A ce yau muna can gobe muna can ga mu ba ma'aurata ba. Amma inda a ce mun yi aure ne to tafiya sai ta fi daɗi. Wanda ko da akawun ɗaya muka yi ni da ke kin ga ya zama daidai tun daga shi jikinmu ma yana da akawun ɗaya ballantana abun nan. Abin da sa nake miki wannan shimfiɗar shine a ce nan da farkon watan nan ko ƙarshen watan da muke ciki a ce an haɗa gemu da gemu manya sun shiga cikin wannan magana to abin zai fi daidai daidai da kike ɗaukan wannan ɗawainiyar ya zamanto cewa kuma an samu tabbacin alherin da ake nema tunda dai kowa ya san niyyar mu tsakanin da ke ko ba gaskiya ba.
Haka ne.
To
To yanzu ka bari man sai wani wata.
A wannan wata ni burina dai ko dai ba wai wani abu ba to a ce da ɗaya wannan lokacin to an shigar da wannan magana idan nan za a je in Kwara za a je to in kuma ƴan nan ƴan leman za a je to shikenan. Ki zaɓa ki ga ina ne kusa ko kuma ina za a je a yi magana. In suka hau bala ne to kin ga shi dama ana zuwa nan ƴan leman shikenan. Kuma aka ce a'a dan je gurin sarkin Hausawa to kin ga sai an tafi Kwara kenan. Duk inda kika zaɓa dai ni a shirye nake.
To yanda ka gani, amma nan Kano ma ai akwai yayana ana.
To amma dai yana jin magana kin faɗa ko?
A'a sosai ma shi ai bai da matsala.
Dan a irin su ne wani mawaƙi na je na magana ce su janyo aya su fasara ta da gangan dan su cimma wani burin su ko wani abu. Kin san ko ya kuka samu dan bambancin ra'ayi wani ma ya nema kafurta ka.
Gaskiya bai da matsala. Ɗaya yayin nawa ne sai a hankali shi yasa ba zan tura ka wurin shi ba.
Wani kake.
Yusuf Magarya. Yana nan wani yana nan na buɗe mai shagon sai da kasassare.
Albishirinka.
Goro.
Mutumin fa ya abin nan ya shiga sosai.
Ai dama ni bana jin ki. Sai dai in baki
Ya na ga baka murna. Ka dinga murna baka ji na kamar ya. Yi?
Alhamdulillah na taya ki murna mana. Ai dama bana jin ki.
Ai in gaya maka. Ɗazun nan ya bar nan.
Mm.
Wai ya kamata kin ga fitan nan da muke bai kamata a ce ba mu zama ma'aurata ba. Ka ji da ni nake bin shi na eh mana. Ya ji bugun Abuja.
A ba dole ba.
To yanzu ya dai ce zai turo.
Ke kuwa? Mm.
To wai a je ƴan leman ko a je Legas ma zai ce ki cewa Kwara.
Mm. Ai ya rikice.
To ka san eh shi wan baban nan namu na ƴan leman ɗin tunda na aure ɗansa na saka kaga ba zai bari ya ɗaura min aure ba.
Ya rikice. A ba zai goyi baya ba.
Na ce ya zo nan Kano akwai yayana.
Mm.
Wannan Mubarak ɗin wanda nake aiken ka wurin shi.
Eh, na gane shi.
To ya je. Na tabbata zai aura min shi. Shi baya da matsala. Dama burinsa kenan ya ga na ya aure. Yanzu abin da za a yi. Zuwa za ka yi ka je banki ka ciro min kuɗi.
Ka ji ba? Wai Sadiya nake tunani.
Dalla can. Ka ƙara min zancen Sadiya.
Kawai ta
Wata ce haka Sadiya? Cikin kayan miya wacce Sadiya? Kawai ina cikin farin ciki zaka zo ka ci wani Sadiya.
To ai gani ne wai aminiyar ki ce shi sa nake dan wai tuna miki in ga wai ya kuka karke haɗuwar.
To Aminiya ta kanwa uwata ce na daddalla maka mari. Dalla malam tashi ka bani wuri. In ka ƙara min zancen Sadiya sai na dalla ma mari. Yan Sadiya. To Sadiya kanwa uwata ce? An yi magana wani Sadiya Sadiya. Sadiyar banza. Allah na to da na tsaya ma a iya saurayinta. Alhaji.
Duk dai abubuwa gashi sun gabata. Duk wani shirye-shirye da ya kamata ya anya ba ɗaya rage yanzu kawai. Ni ma ina so a banta wa damar da zan yi bajinta. Abin da nake so da ke yanzu, wani irin lefe kike so a haɗa miki ki faɗa da bakinki?
Ka, me na yin laifi? Kawai na fi so mu yi aure tsakani da Allah.
To dawa ce miki ba tsakanin da Allah zai ba. To na ji shikenan a cire maganar lefe sutura da za a kai miki. Ina so ne nima in ba da ta gudunmuwar. Ai harka ce ta lada.
Ka bari ka sai na suna.
Kina ji?
Mm.
Ni ba haka nake so ba. Ni so nake a ce tun da aka fara harkar nan Komai ke kike yi. Kwanci tashi faɗi zaune komai da ke ci. Duk wani canji da aka samu ke ce. To ni ma ya kamata a bani tawa damar a ce wannan abun ne ma gudunmuwa ce tawa na kawo, bai kamata ki ce min ba kya so ba.
Kar ka damu. To ko ba ni na ce ina son ka ba?
To na ji wannan da ya riga ya wuce. Na biyu, wani irin ƙasaitaccen biki ya kamata mu yi? Shin za mu yi dukkanin bukukuwan da za mu yi ne kafin ɗaurin aure ko kuma bayan ɗaurin aure? Kan ki ba da amsa. Ni na fi son a yi kafin ɗaurin aure.
Ni ba na son wani bidi'a. Na fi so ni da kai mu yi bikinmu a cikin gida.
A ba zai yi ba kuma wannan gaskiya. Ni fa auren fada zan yi. Ke kuma da kin gani ki harkokin da kun jima a ciki. So kan ke tsohon abu ne a gurin ki, ni ba sa ni sabon abu ne a gurina. Ya kamata ki bani dama ta a yi at least mu samu sati guda ana harka. Ƴan uwa da abokan arziki na ko ina su shigo. Na kware gidan ruwa su zo, ƴan leman gidan kyawu su ma su zo gurin nan.
A'a. Zan yi tunani na gani. Ka san ba na son hayaniya ne sosai. Da dai za ku yi abin ku can kawai, ni ina gefe.
To shi kenan mu bari. Amma dai ma iya yin walima? Aƙalla mu samu dai ko dabba bakwai ne a kashe, bi ma'ana a yanka.
A wannan tabba ba matsala.
Kin san ɗin da nama ba dama.
A ba matsala, wannan ba komai ba ne.
To shi kenan. Allah ya tabbata.
Sai ka gama sha ko a ƙara ma?
A ya isa. Aja wannan shayin ko shayin ne ko saboda in na zo ina shan wannan shayin fa yanzu gaba ɗaya, ai gaba ɗaya sai in ji hankali ya ƙara tafiya.
Haba.
Me? Menene wai?
Ce kai fa ka fasa aure na.
Kin san me nake so da ke? Kan wannan magana ta zo miki zuciyarki, ya kamata a ce akwai ta shimfiɗa da kika a cikin zuciyarki, kika fahimci ta ina ma ya kamata ki kai kanki kama zancen, sannan kuma ta ina ya kamata a kama kunnenki a gaya miki zancen. Wato kullum shi ɗan adam, musamman musulmi na gari, yakan yawaita addu'ar Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi, Allah ka zaɓa mafi alkhairi. So idan canji ya zo wa ɗan adam.
Wallahi gwara in mutum ba duniyan nan.
A'a, mu je. Zo mu je ki zo mu je mu ƙara zancen, mu je, mu je.
Na ce ka banni, ka tafi ka banni, ka ƙyale ni. Me za ka ce min?
Gaskiya abin da abin mamaki.
Hajiya, ba abin takaici na ba. Wai ni Musa, ki duba duk irin ɗawainiya da soyayya shi da nai. Wai ya ce wai ba zai aure ni ba, ba za mu yi aure ba. In kira shi ya ƙara tabbatar min da cewa wai ba zai aure ni ba. Kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki daina kuka. Ni ma ji nake kamar na taya ki. Dole wannan abin da ciwo, amma haƙuri zaki. Yanzu tashi zaki mu je mu yi bincike, mu ga wai wacce ma shegiyar yarinya yake nema.
Ta ina? In
Da me ta fi ki?
muka bincika maganin me zai yi? Babban bincike dama shi ne ya ce yana so, ya ce baya so, ko na bincika ba abin da zai canza.
Amma idan ya ji mun mata dukan tsiya ai dole ya canza ra'ayi, ya san har gida za mu iya binta mu daka.
Wala taurin kai gare shi.
Kai.
Kai.
Na tausaya miki gaskiya. Maza ba amana.
Ba na kula kowa sai shi. Hai, hai. Mutu ba ni oho.
Shi yasa na ce miki mazan nan fa sai da sacin, yanzu sai kin sato wani.
In zauna ba. Oho. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rasa me yake min daɗi a duniyan nan. In yi kukan ko zan ji daɗi baya yiwuwa. In zauna kai, kai.
Haƙuri zaki kawai.
Wallahi ba zai yiwu.
Haƙuri kawai zaki.
Allah ya cuce ni, ya cuce ni. Na daina kula kowa a garin nan sai shi. Ha, yake so na wai. Ha.
Shi yasa ai nake gaya miki. Yanzu Isa da ya zo yana son ki kin ce wai wani tuzuru ne. To shi Musan ba tuzuru ba ne? Gashi nan ya miki tsiya. Na tabbata duk wulaƙancin Isa ba zai miki wanda ya kai wannan ba.
Wa ya sani. Su ba langa ba balanta na ka kwankwasa ka ga wane ne na gari. Ba a yi ba kai, kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah dai da tausayi, gaskiya kake ƙyale shi. Maganan gaskiya. Zuwa zaki ki samu Musa ki ci masa mutunci. Ki zazzagi iyayensa. Kin gane ai?
Ba zai canza komai ba, ki gane mana.
To amma dai kin fita ko zuciyarki za ta yi sanyi.
Ha.
Ki zazzage shi ki ci masa mutunci.
Ni ya zagi iyayen nawa ya haƙura kawai ya dawo.
Ki tashi mu je mu yi bincike. Sha sha sha. Wa alaikum salam. Ɗan gari.
Ke kaɗai ke kaɗai ke ta faman dariya. Lafiya?
Ha. Yanzu nan sha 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 ta zo.
Sha sha sha.
Yi mana.
Ganin ta ake sha sha sha.
Sadiya.
Oh, Sadiya ƙauki.
Da Allah kai kuma ana magana.
Ƙauki ma. Tunda a gurin ki na santa.
Muguwar ƙawata ma. Ka san me faru? Ni dan gaya maka makirci har da wani sai in taya ki kuka.
Wai ya juya mata baya ke nufi?
Daɗi. Kai. Ai ritsa shi ne a nan na ce je gaya mata baya son. Ya je ya gaya mata ta nemi miji ta yi waye shi ne ta zo nan da rashin zuciya take min kuka.
Lallai ke ba wasa ba ce.
Wallahi. Wallahi.
Kai, a dole ki dariya.
Ah!
A.
Wani da Allah na annabi yanzu Musa ya kyauta mu. Musa ya ga kuɗi ba zai canza ra'ayi ba.
Ba ruwanki da boka, ba ruwanki da malam.
Ah! Ina fa?
Kina da nukud ɗinki.
To.
Normal, gaskiya ne.
Aba, ai banki yayi.
A kuɗi yayi ƙarshe ne.
Wani da Allah dan annabi ya za a yi Musa ya mun haka na dinga bai kyauta ba. So nake ne ta zuga ta je kasuwa ta ci min mutunci. Kaga tana zuwa tana zagin sa ta daɗa fita daga ransa.
Shi kenan zai ƙara ji dama ya fita.
Shegiya ne. Wani ya zagi na iyayen in ya so ya dawo. Ai ita da Musa ita ta gan shi a hanya.
Ware ita ya zagi iyayenta akan kan
Eh ya dawo. Isa ya ga kuɗi zai Musa ka ya abin nan.
ina bari mu ga, bari na ɗan shiga ciki. In je ɗan watsa
Ban dafa komai ba ka watsa ni.
ruwa, zan ɗan watsa ba girki na ƙoshi ai. Yau a ƙoshe nake girki kawai.
A yau duk abin da zaka a gidan nan ai barin ka zan yi. A ina cikin farin ciki. Munafuka. Wani Musa mu. Wash!
Ka gane Sani?
Na.
Wato canji aka samu a rayuwa. A kuma sami yarinyar nan na gaya mata gaskiya. Na gaya Sadiya cewa ni ba gaskiya ba zan iya auren ta yanzu ba.
Wace yarinya kenan?
Sadiya, baby Sadiya mana.
Sadiya?
A to. Canji aka samu. Na gaya mata ta yi haƙuri kawai, ni ba za mu iya zan iya aure ta ba gaskiya.
Amma dai wannan canji gaskiya ni bai mun ba. Sadiya shekara ku nawa da ita? Shekara 3 fa.
In 30 ce ba. Ai ba shi ake duba ba a rayuwa. Shi me ya ci gaban da za a samu idan aka samu aka san haka? Ko kuma aka yi da ita me ya nasarar da za a samu? Ai shi ake duba a rayuwa. Wata hajiya na samu. Kuma ita Sadiyan Allah ya yarinyar nan albarka, ita ta kai ni da kanta gurin hajiya.
Kuka haɗu kai wa Sadiya yankan baya.
Ai yanayi ne ya zo. Abu na farko ta fara mun ga maka a flashin temu. Ta gyara mun shago, ta zuban kaya. Ta ƙara mun jari. Sannan ta fito da buƙatar ta. Ba lalata ba komai ba, aure. Ta ce yaya, na ce na ga guri.
A wai tsaya. 10,000 da ka ban da safe.
Eh.
Duk ta jikin
Irin kuɗin ne 200 ta bani yau kuɗin kashewa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa ni ma maja. A'a. Maja. Da kai mun yi maja.
To ai yanzu ma haka na zaka je in samu takalma ko kamar kala 5 ne in siya.
Hajiya! Hajiya!
Lafiya? Ki zo mini gida kina wani kwakwala min kira, me zan miki?
Oh, har kina da bakin da zaki yi magana. Har kina da bakin da zaki kalli tsabagen ido na kice zaki maida min da martani. Munafuka, Allah ya fi ki, ya fi mugun nufinki. Dama ke ce kika shiga kika fita kika raba ni da muradina a duniya. To kada ki manta yanda kika hana ni farin ciki, da izinin Allah. Wallahi tallahi ba dare ba rana zan iya rasa mutunci na, in rasa kuɗi na, in rasa duk abin da na mallaka a duniya wajen na ga na wulaƙanta ki ko dan na rama abin da kika yi min. Dariyar ki zai zame miki kuka. Na rantse da girman Allah.
Wayyo. Dalla yi min shiru.
Kin isa ki ce min da Allah ya miki shiru? Kin isa ki ce min da Allah ya miki shiru? Daure ki dan banza.
Karaman mara kunya kawai.
Nata irin ki daga zuwa ai ayya.
Ni na ce ki kawo shi. Na ga ina so ba zan karɓa ba. Kina da abun bashi ne?
La ilaha ayya. Biri yayi kama da mutum.
Ke talaka shi talaka, ai zaman naku ba zai yiwu ba. Dalla fita ki bani.
Ai baki isa ki kore ni daga cikin gidan nan ba tun da kika kawo masoyina cikin gidan nan.
Ni ji nake ma maula kika zo wallahi.
Ke kin san nafi ƙarfin maula. Ai maula sai dai ki a guri na, tunda har na kiwata abu sai da ya kai lokacin da zan more shi kika ƙwace min shi, to kin san cewa nafi ƙarfin ki, nafi ƙarfin abin hannunki, kuma nafi ƙarfin maula.
Dalla yi min shiru.
Hayya, hayya, no wonder. Ranan da muka zo gidanki tun daga ranar lissafi na ya bani target ɗinki. Kuma tabbas ban yi shi a banza ba. Ba ni nan ba ka za mu dinga ka ayya.
To ai fita aka nuna miki.
Wayyo, ashe ga kasuwancin da kika yi min.
Ai fita ma rahama ce.
La ilaha illallah.
Banza 'yar ƙauye, fita min daga gida.
Ni kike cewa 'yar ƙauye?
An gaya miki.
Ni ce 'yar ƙauye. Zan nuna miki ƙauyenci.
Wani Me zai yi da ke?
Zan nuna miki ƙauyenci, jira ni.
Wai kin kiwata. Ai dama an mutum ya isa mutum ai sai an kiwata abu yake siya.
Ayya.
Kin taba ganin an siyi ɗan tsako an yanka shi? Ai dole sai an sai cikakkiyar kaza a yanka sannan a ji daɗin ci.
Haka.
Dalla fita.
Ai baki isa ki ce mun in fita ta ƙarfi ba sai dai na gama abin da nake.
To zauna ki ga.
In ko kin ga kina
Zauna in sa a fitar da ke. In sa a fitar da ke a gidan nan.
ban da lokacin ki, amma ina da lokacin ganin bayan ki, ki jira ni.
To shi ke.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.